Da rana alheri Kaduna. Na gaji da ranar da ke.
Barka da rana.
Kin gani gajiye nake.
Barka da rana.
Ɗan ban wuri ina zan faki.
Ai sai mu ci da kai barka da rana, zakakurin mawaƙin zauren mai gida barka da rana tare M Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da arzikin kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na mai gida barka da rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna. Tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. A kullum dai wannan zaure na mai gida barka da rana zaure ne da ke tattaunawa kacokan kan al'amuran da ya shafi sha'anin zamantakewar al'umma, musamman kan batun tarbiyya, kula da yadda rayuwar zamantakewar gida yake, baiwa magidanta shawarwari inda suka gaza da kuma yaba musu inda suka yi ƙoƙari. Wani dalili ne ma ya sanya mukan kasance tare da magidanta domin tattaunawa kan al'amuran da ya shafi sha'anin zamantakewar iyali don warware zare da ababen da ke cikin sha'anin dambarwar da ke faruwa cikin gidajen ma'aurata. Yau a cikin zauren namu a wannan rana muna tare da ɗaya daga cikin iyayen ƙasa ne kuma magidanci mai kuma kallon al'amuran yau da kullum na al'umma, wato mai girma Dallatin ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Gasa, Alhaji Abubakar Ɗanlawan. Ya kasance shine kuma shugaban kwamitin samar da tsaro na gundumar Gasa. Ranka da barka da wannan lokaci.
Barka da Shehu Shagari Wambai.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah, na gode.
Zauren mai gida barka da rana yau ya fara kasancewa ko karɓan bakuncin shi wannan babban bako namu mai girma Dallatin ɗan Galadimar Zazzau. Kuma mukan bai masu kallon mu da sauraron mu dama, za ku iya tura mana saƙo rubutacce yayin da muke gabatar da shirin kai tsaye a kan lambar wayar mu ta 08034891544, rubutaccen saƙo kawai yayin da muke gabatar da wani shi domin yin tambaya ko kuma cewa wani abu akan lamarin da ya shafi sha'anin zamantakewar iyali ko kuma maudu'in da kuka ji muna tattaunawa a kansa a cikin wannan zaure namu na mai gida barka da rana. Wasiƙa da ke kusa da ta fito daga wajen Muhammad Mukhtar da ke Nasarawa nan cikin garin Kaduna. Mai wasiƙan bayan yabo ce, bayan yabo da jinjina da kuma fatan alkhairi nake wannan gida da wannan zaure na mai gida barka da rana. Ina son wannan gida na mai, wato zaure na mai gida barka da rana, bisa ƙoƙarin da ya saba da ku yi mana kira akan batun da ya shafi iyaye, musamman kan halayyar tarbiyya da kuma abubuwan da ya kamata ce ana kwatantawa a tsakanin iyaye da 'ya'yayensu a cikin al'umma. Mafiya yawan lokuta akan sami babban ɓaraka ne tun daga lokacin tasowar yaro a tarbiyyance, wanda hakan kan baiwa yaron dama da zaran girma ya zo mishi kuma ya fanɗare zuwa wani al'amari daban. A irin wannan lokutan ne akan waye gari kaga iyaye suna ta fafutukan su dawo da 'ya'yansu a irin wannan gaba, amma tuni da yaro ya riga kama hanyar da bata dace ba. Wanda ire-iren waɗannan abubuwa kan jefa al'ummar anguwa, al'ummar gari cikin fitina ko dambarwa ko kuma halin rashin kwanciyar hankali kamar yadda ake ciki a yanzu a waɗansu unguwanni. Da fatan za ku yi mana kira akan wannan babban al'amari da kuma nasar da iyaye akan mahimmancin yin ma yaro tarbiyya da kula da motsin shi da kuma duba irin mu'amalar da yake yi na yau da kullum domin gudun yin kitso da ƙwarƙwata. Da fatan za ku tashi lafiya. Daga mai sauran kwako da yaushe Muhammad Mukhtar da ke Nasarawa nan cikin garin Kaduna. Muhammad Mukhtar, kai da sauran masu sauraron mu, ina fata kuna kusa da akwatin rediyon ku ko akwatunan talabijin ɗinku domin ji da kuma ganin abin da zauren mu yake ɗauke da shi a wannan rana. Kamar yadda na ce ma tare da mai girma Dallatun gundumar da Gasa. Ɗan kaɗai kusan da zaran aka yi batun tarbiyya, mutane kan kasafta shi a ɓangarori daban-daban. Mafiya yawan lokuta akan wayi gari kaga uba lokacin da ake ƙoƙarin a hukunta ɗan shi akan wani al'amari da wasu ke ganin yana yi ba daidai ba. Lokacin za ga wasu iyaye suna tada jijiyan wuya cewa su fa akul aka nuna ma ɗansu yatsa bantana aka ga taɓa shi ko bugun shi ko wani abin da ake ganin tamkar za a sa shi akan hanya ne. Waɗansu lokutan kuma waɗansu iyayen na maraba da irin waɗannan abubuwa, amma Sai ga ta ciki na ciki ne, ta waje na waje, in ji Bahaushe. Wato ana gwara gyara shi ta nan, amma suna koya mashi waɗansu abubuwa kuma wanda al'adar ƙasar Hausa da addinin mu za ga bai aminta da irin wannan abubuwa ba. Kana matsayin shugaban kwamiti na tsaro, kuma na san kowa ya ji zafin wuta barin tsire ne, shi da yake gaba da gaba da shi. Kamar ya kuka fahimci inda wannan matsala take har ake yawan samun ire-iren wayannan abubuwa da yawa, iyaye tarbiyya ke kucce musu a hannunsu lokacin da yara suka kai gaban da za a more su, lokacin kuma sabon wahala akan yaran yake fitowa, domin yaro ya zama kilan fanɗararre, yana kotu, yana police station, yana nan wurin iyaye kullum suna bibiyan hanyar da za su haɗa kuɗin da za su je su karɓo shi a hannun alƙali. Ya kuka fahimci irin waɗannan abubuwa? Me ya janyo wannan dambarwa ne da har aka waye gari ire-iren waɗannan abubuwa suke faruwa a cikin al'umma?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraron mu da kallon mu, ina ma kowa gaisuwa irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
So abubuwan da suke cikin wayannan abubuwan da ka lissafo suna da yawa.
Na'am.
Duba da yadda muka tsinci kanmu, musamman mu iyaye maza.
Na'am.
Kamar tambayanka na farko, lokacin da yaro ake tunanin ya kamata uba ya fara cin gajiyan shi, kuma lokacin ne yaron zai zama yana haifar mishi da matsaloli wanda har zai kai ga zuwa 'yan sanda ko kotu ko yaron ma ya je gidan yari.
Na'am.
So abubuwan suna da yawa, amma a taƙaice akwai sakaci na iyaye. Sakacin nan na iyaye kuma ya shafi abubuwa da yawa.
Na'am.
Misali, kana da yaro wanda kai ka haife shi, baka sa shi a makarantar boko ba, baka sa shi in musulmi ne baka sa shi a makarantar addinin musulunci ba,
Na'am.
in wanda ba musulmi ba ne baka sa shi a makarantar addinin Kirista ba, baka kai shi wurin sana'a ba. Kuma to ya kake tunanin za ka sami abin da kake so a wurin yaronka? Kuma ka sa mishi ido, ana kallon shi.
Ana kallon shi, ana lamba.
Sannan waɗansu iyayen ma wa'innan yaran ba su san da wa suke yawo ba, ba su san yaro sai ya kwana 3 bai kwana a gida ba, uba ba zai tambayi wane ban ga wane ba, ina ya shiga, ina yake kwana.
Ina ya shiga?
To duka wa'innan matsaloli ne wanda suke taimakawa, wanda kuma kaga in uba ya ansa sunan shi na uba, ya kuma yadda da nauyin da Allah ya ɗaura mishi na tarbiyyan yaron shi. Baka kai yaronka makarantar boko ba, baka kai shi makarantar addini ba, baka kai shi wurin koyar da sana'a ba, sannan kuma bai kwana a gidanka, kuma baka bibiyi me yake faruwa ba. In kuma ya je ya aikata wani abu, ana kama shi, wasu ba duka ba, wasu daga cikin iyayen su zaka fara gani wajen 'yan sanda ko kotu wajen an san wa'innan yaro. So kaga wannan matsala na farko kenan. Matsala na biyu shine mu yanzu iyaye maza mu yi haƙuri, don ƙilan kalmar ba za ta yi mana daɗi ba. Mun tattara tarbiyyan yara gaba ɗaya mun sakin ma mata.
To ai ana ganin su ne ke tare da yaran kusan awa.
To ai kuskure ne, Wambai, kuskure ne.
Na'am.
Mace Allah bai ɗora mata nauyin tarbiyyan yaranka ba. Kuma ko tana ƙoƙarin tarbiyyan yaran tana da limit.
Na'am.
Amma ba ma tarbiyyan ba yanzu, har abin da ya shafi sha'anin gudanar da gida yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara tarbiyya.
Sha'anin gudanar da gida kaman
Kaman ciyar da yaran da biyan musu kuɗin makaranta.
Na'am.
Akasari da yawa iyaye maza yanzu ba su iya sauke wannan nauyin. Wasu akwai halin babu, wasu kuma mugunta ne, ba su da shi ba ne.
Mutum yana ji yana ganin ƙiƙi da ƙiƙi gidan shi.
Yana ji yana gani iyalan shi su za su ɗauki nauyin ciyar da kansu, su za su ɗauki nauyin makarantar yaransu.
To.
Ko PTA meeting aka kira zai yi wahala in an kira PTA meeting a makaranta a cikin kashi 100 Za ka kashi 80 ko kashi 70 iyaye mata ne. Me yasa haka? Ka gwada shi ba matsala ne. Allah ya ɗora maka nauyin ci da yaranka, amma ka saki mamaci. So wannan babin yana buɗe abubuwa da yawa. Waɗansu matan ma mun samu irin wannan cases ɗin wanda za ka ga cewa mace tana da aure amma tana neman waɗansu maza a waje.
Wasu maza a waje.
Kuma hujjanta shine tana da miji amma ya kasa
Riƙe mata mutuncinta da kuma abin da za ta ci.
cin mutuncinta da mutuncin yaranta. So kaga bai yiwuwa ya zama cewa ka saki mace 100% na tarbiyya a hannunta, kuma hadda ciyarwa, wani lokaci hadda sutura da biyan kuɗin makarantar yara, kuma waɗansu ba su da shi ba ne, mugunta ne. To wannan yana haifar da matsaloli sosai, kuma su kansu yaran sai su shiga wani hali, su haɗu da abokanan banza, ya zama cewa kaga sun shiga sha'anin ko sai da ƙwaya ko wiwi da sauransu, kuma shaye-shaye haka da sauransu.
Na'am.
Wannan shi ne.
To da yake kusan ko da yaushe idan akan ji malamai da dagatai da kuma wasu unguwanni da hakimai, a koda yaushe aka samu taron jama'a suna ƙoƙarin faɗakarwa kan batun da ya shafi yanayin tarbiyya ɗin nan. Akan samu nasarar abun na raguwa a irin wani lokacin, ko a iya cewa kadaran kada hanni.
To, wambai ba za a ce abubuwan ba sa raguwa ba, amma gaskiyan magana a halin da muke ciki, to sai dai mu ce ana samun sauƙi. Musamman idan mai gida magidanci zai zo ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora mishi, za a samu sauƙi. Za ka ga su iyaye matan, wata tana sana'a, akwai masu sana'o'i domin su ga cewa sun tsira da mutuncinsu wajen ba ma yaransu abinci da sauransu.
Na'am.
Amma ga ai ba haƙƙinta ba ne ai. Ba haƙƙinta ba ne.
Hakkin mai gida ne.
Haƙƙin mai gida ne. So wayannan abubuwan suna taimakawa wajen lalacewan tarbiyya.
Ɗazun ka yi wani batu cewa watakilan kun taɓa samun irin wannan kes ɗin kenan, in kuma irin wannan abin ya zo kuka gano cewa shi wannan magidanci da gangan yake irin wannan, akwai wani hukunci musamman da aka tanada a yi mishi ne?
Ai irin wannan case ɗin wanda za mu gaya maka su ba za su irgu ba.
Na'am.
Irin wannan case ɗin za mu gaya maka su ba za su irgu ba. Wani za ka ga yana da mata uku, wata ko tana Rigasa, wata ko tana Anguwan Dosa, wata ko tana Kakuri misali. Duk ran da baya Rigasa misali, kuma uwar gidan ita take Rigasa misali.
Na'am.
To sai ya kwana huɗu biyar bai ma san wani hali suke ciki ba.
Ba ma magana abinci bai leƙo ma.
Ba maganar abinci ya leƙo ma, to ya ake, to ya kuma ya san tarbiyyansu? Bai san ya suka kwana ba, bai san ya suka tashi ba, to ya kuma ya san tarbiyyansu?
Kaga daga nan yaro kowane hali ya shiga ma shi bai ma san wani irin hali yake.
Bai san wani hali ya shiga ba. Saboda haka ni a wurina kullum ina faɗa, a yanzu halin da muke ciki mu iyaye maza muna ɗaya daga cikin wanda muke ba da gudunmawar lalacewar tarbiyyar yaranmu. Wannan shine gaskiyar magana ni a fahimta na. Saboda wasu daga cikinmu ka tashi baka ba mace abin da za ta ci ba, baka biya kuɗin makarantar yaranka ba, sannan kuma yaran nan baka san ma inda suke kwana ba. Haƙƙinta ne ta bi wannan abu? Ba haƙƙin uba ne.
Haƙƙin uba ne.
Kuma Allah sai ya tambaye mu akan wannan. To saboda haka iyaye maza gaskiya muna ba da gudunmuwa wasu daga cikinmu wajen gurɓacewan tarbiyyar 'ya'yanmu.
Gundumar Rigasa gunduma ce take da in ce yawan jama'a, al'umma daban-daban, wanda ana ganin kusan a Najeriya ma babu yankin da yake da yawan al'umma irin wannan yanki hakan nan. Akwai abubuwa daban-daban wanda kusan al'umma na kallon wannan yanki ya tara jinsi ne iri ɗaya ko ƙabilu kusan iri ɗaya suka fi yawa a ciki, da akwai waɗansu daban-daban ɗin a ciki. Yawanci an san Hausa Fulani akwai abubuwa nasu na kunya da abubuwa na al'adu da sauran waɗansu abubuwa ire-iren waɗannan abubuwa. Ya kake kallon al'adun al'umma a baya? In na ce a baya, kamar da can yanzu an tashi Batun neman aure, wani lokaci mutanen da ba ma sa tunanin cewa sai sun shawarci yarinya ko yaro. Iyaye ne kawai kan ga ya dace sai su ɗauko ɗa su ce ga yarinya a zo. Yanzu kuwa lokaci ya zama ya canja. Abubuwa da yawa na faruwa ta hanyar bai ma 'ya'ya dama su zaɓi wanda suke so, ko shi ya zaɓo kuma ita ta zaɓa, har sai ta ga yayi mata za ta shigo da shi gaban iyayenta. Ba ka gani kamar irin wannan sakacin ne ya kai ga namijin ma kawai tunda ya ga abin ba wani abu ne da ya ke da muhimmanci a wurin shi, ta hanyar da ya bai samu abin ya sa suke sakin ragamar gidan kawai a hannun mata, kowa ya shiga sabgogin gaban shi ba tare da ya kula da irin wa'innan abubuwan da ya shafi dole dole a rayuwar shi ba?
To, magana biyu kai. Magana na farko, shi yadda da iyayenmu suka yi, ke ba a san baki san wannan ba, wannan bai san ki ba, sai dai kawai a ce miki an haɗa miki aure da wani, kuma za su yi biyayya akan abin da iyayen namu suka yi. To ka san zamani kullum yana canjawa ne, kuma kullum ana ƙara samun wayewa da kuma ƙara samun fahimta na rayuwa. So irin wannan yanzu abu ne wanda ba zai yiwu ba, kuma ba mu ba da shawarar ma a yi shi. Saboda yara akasari sun yi karatu, in ma yarinya ba ta yi karatu ba tana kallon fina-finai, tana kallon abubuwa na wayewa da sauransu. So kaga wannan shi ake kira kamar auren dole kenan.
Na'am.
Idan ya zama za a ce ma yarinya ga wani kawai an deciding cewa ki zo ki aure shi, so abin ba zai haifar da abu mai kyau ba a wannan zamanin da muke ciki. Yanzu kaga satin da ya wuce haka muka samu wani case aka kama wata yarinya. Yarinyan dangin uwarta suna da gasa, amma ubanta yana Gadan Gayan.
Na'am.
Yarinyan akwai wanda take so, shi ma yana Gadan Gayan ɗin ne. Shi kuma uban ya ce zai ba mu wani ita, shi ma ɗan Gadan Gayan ɗin ne.
Shi ma ɗan Gadan Gayan.
Ita kuma ba ta son wanda uban yake so ya bata.
To.
So uban ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ta ce ba ta so, har ya kai ga yarinyar ta gudu. Aka samu yarinyar da ƙyar aka dawo da ita. To kuma da muka kira uban, me ya hujjanka na ba za ka ba ma shi wanda yarinyar take so ba? Shi hujjan shi kawai wannan uban, shi wannan yaro ɗan izala ne. To kaga wannan ba hujja ba ne.
Eh.
Saboda ita bambancin aƙida ne.
Bambancin aƙida.
So sai na ce yaron ya zo mu gan shi. In mun ga ya cancanta sai mu ga me ya kamata mu yi. Na sa yaron ya zo da waliyan shi da komai. Yaro ne natsatstse, kamulalle, ba bai da wani damuwa ko wanda za a ce wannan ko ni zan iya ɗaukar ɗiyana in ba wannan yaron. So muka kira uban muka yi magana da shi inda zai fahimce mu. Uban ne ya kasa fahimtar mu. A ƙarshe sai ce yana roƙon mu shi dai ta cika mishi burin shi ko na kwana 3 ne ta auri wannan wanda yake so.
Ko da za a sako ta ne.
Na ce a maida yarinyar ka bazawara na kwana 3. Ya ce eh, shi abin da yake so kenan. Muka ce haka ba zai yiwu ba. Muka ce to mu iyaye ne na kowa, za mu ɗaura ma yarinyar da yarinyar ta shiga wani hali za mu ɗaura mata aure. Ya ɗauki magana har ya kai ma human rights, suka tuntuɓe mu, muka yi musu duka wannan bayanin. Suka ce to mu je da abin da muka ya dace mu je mu yi. So mu muka ɗaura ma yarinyar aure satin da ya wuce, juma'an da ta wuce nan mu muka ɗaura ma yarinyar aure.
Na'am. Na'am.
So kaga wannan uban kaga inda an ƙyale shi zai jefa yarinyar cikin wani hali, mu kuma tunaninmu kenan. Zai jefa yarinyar cikin wani hali na masifa dan in ta gudu ba a san hannun da ta faɗa ba.
Tun daga ta fara guje-guje.
Yau ta fara guje-guje. So irin wannan kaga yana da ana samun matsala yanzu ya zama yarinya kawai ba zaɓinta ba. Kuma akwai masu yin biyayyan amma ba su da yawa. Amma ya zama yarinya ba zaɓinta ba ne ya zama cewa an ɗauki wani an bata. So ana samun matsala, ba mu ba da shawarar a ci gaba da irin wannan.
Na'am. Akwai, bari mu ɗauki batun kafin mu koma ga masu kallon mu da sauraron mu, batun abokantaka ko ƙawance a tsakanin da yawa iyaye ba su damu da waye abokin ɗana ba ko kuma su wane ne suke mu'amalantar 'ya'yana. Har waɗansu lokutan akan waye gari ka ga an jefa yaro cikin hali na fyaɗe ko kuma shaye-shaye ko kuma sashi a cikin wani turba dai da zai zama ma al'umma abin kaico, a ce an waye gari kaman wane ɗan gidan wane ko kuma ɗan da ya fito a tsotson al'umma nagartattu ana ganin shi kuma sun shiga dambarwa irin wancan. Ɗazun ka yi wani batu cewa iyaye maza su suke da kashi kusan 9 a cikin 10. Wannan al'amari da ke faruwa A iya cewa a wannan gaban har yanzu laifin iyayen mazan ne, domin mata su suke da alhakin zama da yaran nan a cikin gida. Hasali shi uban gidan ya fita tun safe ba shi da wata ƙofa da zai dawowa cikin gidansa sai zuwa dare. Amma ga irin wancan ɓanna yana faruwa wasu lokuta a ce an yi ma yara fyaɗe, ƙanana mata ko maza ma, da sauran abubuwa da ke faruwa a irin wa'innan lokuta. Don lokuta zuwa lokuta al'umma kan ce suna jin ku akan mambarori na sauka ko wasu abubuwa, kuna jan hankalin al'umma akan ire-iren wa'innan abubuwa.
To, ni dai har kullum ban ganin abin a matsayin laifin iyaye mata. Ina ɗaura shi a matsayin laifinmu ne mu iyaye maza. Dan mace ita take zaune a gida, ba alhakinta ba ne, alhakinta shine ta kula da abin da za ta iya yi in kai baka nan.
Na'am.
Amma in ka ɗora turba na tarbiyyan gidan, kamar yadda ka ba da misali yanzu, akwai uban da na faɗa ni ma, yaro zai ga yaron shi kwana 3 ko sati ɗaya bai san yaron shi a ina ke kwana ba. Yana bin abokanai, ɗakunan abokanai. To yanzu wannan uban me sunan shi? Laifin uwan ne?
Laifin uba tun da.
Laifin uba ne. Ka gane ko? So kuma shi wannan rashin kwana a gidan shi nan ka bai san da yaron shi ke ciki ba. Yaron shi ya shiga harkan shaye-shaye bai sani ba. Yaron shi ya faɗa irin harkar nan da yanzu muke ciki na masifa na harkar luwaɗi bai sani ba. Yaron shi ya fara shiga harkan ƙwace waya, muna fama da shi shi ma bai sani ba. Yaron shi ya shiga harkan sara suka bai sani ba. In dai ba an sami yaron jami'an tsaro sun kama shi ba, kaga duk bai san irin wannan abubuwan ba.
Sannan ne wani lokaci zai gane ce
Sannan zai gane cewa yaron shi ga abin da yake faruwa. So amma inda ya sa ido yana kula da ina yake kwana, kuma in bai karatu ya kai shi wurin sana'a. Wurin sana'an kuma in ka kai yaro ka kai wurin sana'a ka sake shi ƙyale shi. Kullum ka dinga tambayan wanda ka kai shi wurin shi, wannan nan yana zuwa wurin koyon sana'an nan? In baya zuwa ka bi diddigi kuma ka hukunta shi. To wannan shi ne matsalar da muke fama. Wannan dukkan nauyin na iyaye maza ne. Sai dai su iyaye mata suna taimaka mana ne. To amma abin da nake nuna maka a nan shine mu gaba ɗaya mun sakin musu ne. Kaga dole a samu matsala. Ko da suna yin shi yadda ya kamata ma, ai ba yadda za a mace ta ba yaro, ana samun wanda suke yi ta ba yaro tarbiyya 100%. Dole sai namiji ya shigo ciki. Harkan tarbiyya dole sai namiji ya shigo ciki. Amma idan ya zama kamar 'ya'ya mata ne, to kaga wannan za a iya iyaye mata za su iya 100% saboda 'yan uwa, ana son uwa ma ta jawo 'yarta kusa da ita domin ta fahimci rayuwanta, ta san ya ta fara, wannan rana ta fara al'ada da sauransu. Duk idiya da kyau irin wannan abubuwan ta 'yarta close marking akan wasu abubuwa na rayuwa inda ya mace ne. Amma ɗa namiji wani lokaci ko za ta kira shi ma ba zai zo ba. Da ya fara zama shekara 14, 15 yana ganin shi ma yau shi ma girma ya kama shi, yana ganin kamar tunanin shi ma ya fi na uwar.
girma girma.
To kaga dole namiji ya shigo cikin wannan. To wannan shi ne.
Na'am. Masu kallo da sauraro da yanzu kuke tare da mu, kuna tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Kuma a cikin zauren namu muna tare da mai girma Dallatin ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Rigasa, wato Alhaji Abubakar Bello.
Bello.
Kuma shi ne ya kasance shugaban kwamitin tsaro na gundumar Rigasa. Sannan muna tattaunawa ne kan wasiƙar da shi Muhammad Muktar Nasarawa ya turo akan yadda tarbiyya take tafiya a irin wannan lokaci a tsakanin iyaye da kuma 'ya'yaye da kuma al'ummar da ke kewaye da mutane a irin wannan lokaci. Barin waiwai masu kallon mu da sauraron mu ɗauki waɗansu daga cikin saƙonnin da kuke aiko mana kafin mu dawo cikin zauren. Lambar wadda za ku tura mana saƙo a kanta ita ce 08034891544, 08034891544, kai tsaye yayin da muke gabatar da wannan shiri na Mai Gida Barka da Rana. Wannan mai wasiƙa ke cewa salam shirin Mai Gida Barka da Rana, fatan alkhairi da kuma yabo da jinjina a gare ku. Sunana Jamilu Senior maji daɗin Dallatu. Muna fata Allah ya saka da alkhairi bisa bayanan da yake mana ya kuma dawo da shi gida lafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan mai wasiƙa kuwa ke cewa salam shirin mai gida, barka da rana, fatan alkhairi da kuma yabo da jinjina a gare ku. Amma ire-iren wayannan magidanta masu kwatanta irin wannan hali da kusan yana nema ya zama ruwan dare a cikin al'umma, da zai yiwu da an samar da waɗansu dokoki ko da a cikin masarauta ne don hukunta irin wayannan mazaje. Ba ma jin daɗin yadda wato irin wayannan maza suke salwantar da mutuncin matayensu don biyan buƙatun kansu. Wani lokacin za ga mace tana zaune ba abincin yau ba na gobe, amma mijin fafutukan ya ƙara aure yake yi. Wanda ire-iren wayannan abubuwa na jefa macen da take gida cikin yanayi na dambarwa da kuma halin ko in kula da kan faru daga lokacin da shi namijin ya ƙara aure, sai ga ya watsar da sha'aninta yana ganin kaman ta tsufa. Ire-iren wayannan abubuwa za mu so a ce ana hukunta irin wayannan mazan dan gobe wasu kar su ƙara maimaita irin wannan haka. Daga Halimatu Sadiya da ke Rigasa nan cikin garin Kaduna. Kafin wuce wannan wasiƙa, kusan na yi wannan tambaya ɗazun. Duk da yake da yawa maza suna kokawa ne cewa halin da aka yi shiga ciki ne yanzu ya sanya suke kawai kaza me ke tsira da na bakinki, ya sa ba sa mai da hankali akan abubuwan da ya shafi wannan. Ya isa ya zamanto madogara tunda watakilan yana ganin kilan matan ma ta fi shi ƙwari a jiki, ta iya zuwa ta buga bulo.
To wannan ba madogara ba ne Wambai. Dalili, bari in baka wani misali. Mun yi wani case na wani mai gida, matan shi guda biyu. Matan shi uwar gidan shi suna da yara takwas.
To.
Sai ya je wata amarya. Tun da ya auren nan sai ƙaurace ma uwar gidan.
Na'am.
Wata 6. Direba ne.
Na'am.
Wata 6. Wata 6 tun da ya auren nan.
Bai neme su ba.
Kuma abin da zai baka haushi da mamaki, suna wuri ɗaya tsakaninsu da gidan amaryan gaba ɗaya layi huɗu ne.
To.
Amma wata 6 bai bata kuɗin cefane ba.
To auren ya saki auren ne ba?
Bai saki auren ba. Kuma sai dai lokaci ba ko da yaushe ba, lokaci zuwa lokaci ya leƙa su ya ga yaran ko tana nan ko bai nan ya ga yaran ya tafi, bai ba su kuɗin cefane ba.
Na'am.
Ya tare mawa amaryan da ya yi.
Amarya.
Matan ta kawo ƙara ofis. Muka kirawo shi kuma ya tabbatar da cewa wannan abin ya faru. Me dalilinka da ya sa haka? Ka sake ta ne? Ce bai sake ta ba. Me dalilinka? Sai ce shi sanda ya auri amaryan bazawara ce. Kamar auri amarya ana ba da kwana 3 na
Na kwanan amarya.
kwanan amarya.
Mm.
To shi da ya je sai ya yi sati guda. Da ya dawo wurin ta sai ta ce mishi ai ka shiga haƙƙi da kwana 3 ne shari'a ta ce na tunda bazawara ce.
Bazawara ce.
So aka koma kai ka je kai zaman ka.
Can ya je ya zaman shi.
To shi kuma wannan ne madogaran shi
To ya karɓi lasisi kenan a hannunta.
a wurin to amma wannan ya isa mishi hujja? Ai ba hujja ba ne wannan.
Bai kamata ba.
Dama abin da yake so kenan.
Mm.
Ka gane wasu na ko? To yanzu shi ya da yara mata, 'yan mata a ciki, 'yan mata
Na'am. A hannun wancan uwar gidan nashi.
a hannun wancan uwar gidan nashi. 'Yan matan nan talla take ɗaura musu har aka samu ɗaya daga cikin yarinyan wani ya nemi ya lalata ta.
Subhanallah.
To shi yanzu me ribar shi na ƙaurace ma wannan uwar gidan shi da ya yi?
Uwar gida nashi.
Tarbiyyar yaran shi ya shiga wani hali. Sannan magana na biyu, wannan mutumin da ya magana yanzu ya magana mai muhimmanci cewa wasu iyaye za su kasa ɗaukar nauyin iyalansu kuma sai su ƙara aure.
Kukan samu irin wannan kes?
Sosai da sosai. Yanzu akwai wani abu da ya faru kaman zai kai shekara 1 ko 2. Yarinya ne muka ganta wurin ƙarfe daidai ofishin hakimi muka ganta wurin ƙarfe 1 dare saura, wurin 1 saura.
Mm.
Mun gama wani taro muka ganta a wurin tana raɓe-raɓe. Sai na kira yarinyar. Da na kira ta sai na ce mata daga ina kike? Da bai kamata a shekarun yarinyar shekara 16 na wurin 1 saura na ganta a wannan lokacin ba.
Mm. A ce ƙarfe 1.
Muna da yawa ba ni kaɗai, mun kai mu kusan shida ko bakwai.
Me daga ina kike? Ta fara idan ta fara kame kame, sai na fahimci yarinyar kamar ba ta da gaskiya. Muna cikin wannan tsayen a bakin hanya sai ga DPO Rigasa zai wuce. Da ya gama shi ma sai ya tsaya. Sai karab sai aka kira wayan yarinyar.
To.
Sai na karɓi wayan. Ina ganin wayan sai na ga an rubuta "my love".
Yauwa.
Sai ne picking call ɗin.
Na'am.
Sai ban yi magana na sa a kunne. Kalman da ya mai wanda ya kira wayan yake faɗa shine, "Kin isa gida? Dan Allah gobe ki dawo, wallahi kin mun daɗi."
La hawla wala quwwata.
Da muka yi bincike da DPO a wurin, har DPO sa ya sa ta a moto. Ubanta matan shi biyu.
Inna lillahi.
Duk ranar da yake ɗakin uwar gidan, mamanta kenan.
Mm.
To sai ta je ɗakin can gidan amaryan.
To, gidan amaryarsu.
Ita kuma a nan take samun dama
Ta shiga yawonta.
ta shiga yawonta. To yanzu wannan uban, wannan ƙarin auren da ya mai amfanin shi?
An yi ba kenan.
An yi ba ba kenan. Ka ƙara aure na farko, ka raba matan. Ka zo ka ɗauki diran da kake gidan uwarta. Ita yarinyar kuma za ta tafi ta squatting a gidan amaryarka. To yarinyar wajen ba layi ɗaya ba.
Kuma ba ma layi ɗaya ba.
To wajen fita ta tafi wajen gidan amaryar shi nan take samu kafin ta je wurin amaryar ta tafi wurin saurayi.
Na'am.
To yanzu shi wannan ƙarin auren ba masifa ya zama mishi ba? Ai ko ƙarin aure a addini yana da ƙa'idoji.
Ya zama.
Auren ma ai in ba za ka tsare kanka ai bai zama dole ba ka yi auren. So yana da ƙa'idoji. To yana daga cikin matsalar da muke samu. Ba za ka iya riƙe mace biyu ba, ɗayan ma ka kasa riƙe ta, amma kuma kana ƙoƙarin kai har ma ka je kana alfahari, ni matana uku, matana biyu. Kuma ba ka iya biyan musu kuɗin makaranta, ba ka iya biyan musu kuɗin haya. To kaga wannan shi wannan ƙarin aure ya zama mishi masifa ai.
A toto.
Wannan shine abin da yake faruwa.
Wanda kilan da kuɗin da zai kashe wajen kama wancan ɗakin, da wani ɗaki ya kama ya tara yaran a cikin gidan da yake zaune.
Ya kama. Kaga da yafi mishi.
Hai. Allah ya kiyaye. To ire-iren wayannan da dambarwa kila shi sa ɗazun da aka da nan da gidan tambaya na ce ana samun sauƙin su ne.
Shi ne na ce maka ana samun sauƙi-sauƙi, amma sauƙin nan sai a hankali.
Subhanallah.
Kullum abubuwan kaman ƙara su ake yi. Yanzu harkan shaye-shayen nan ba za ka taɓa ganin wani mutum da ya wuce shekara 20 ba.
Sai masu ƙanƙanan shekaru.
Ƙanƙanin shekaru. In ka ga ɗan shekara 20 da wahala 22, shekara 16.
To suna hankali ne su bari ko kuma a'a, yanzu ne dai matasan suke tasowa suke kwaikwayon irin wannan ɗabi'a.
Ya suke kwaikwayo ai. Shekara 16, shekara 17, shekara 14 za ka ga yaro ƙwayan da zai sha ma kai za ka yi mamaki. Su waɗansu kuma iyayen suna bakin ƙoƙarinsu, jarabawa ne. Akwai wanda suna iya bakin ƙoƙarinsu.
Da sai in ce to iyayen ba sa fahimtar yara suna shaye-shaye ne, tunda yawanci in mutum ya shaye-shaye za ka iya ganewa ko daga mu'amalar shi ko daga maganar shi ko wasu abubuwa dai.
Dole za a sani. Eh, dole, eh, ai shi ƙwaya kuyu ai ba ta ɓoyuwa. Kamar da na gaya maka waɗansu iyayen suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma in aka samu jarabawa baya da za su yi abu ya fi ƙarfinsu. Wasu iyayen kuma su suke ba da gudunmuwa da sai da ƙwayan da wiwin da kuma shan wiwin. Misali, an sami gida wanda information ya zo cewa ya gidan nan ana tattaruwa kamar dila ne na wiwi, kuma yaron bai kai shekara 22 ba.
Gaba ɗaya.
Kuma a gidan uban shi yake saidawa.
To, uban bai da rai ne hala.
Uban yana nan da ran shi, kuma abin da zai baka haushi ba ɗakin waje ba ne.
Ha?
A ɗakin a cikin gida.
To.
Uban ya sani.
To.
Da aka je operation gidan, 'yan sanda suka je operation, an samu wiwi ta fi buhuna guda 5 banda sauran ƙwayoyi.
To kuma wannan baban bai sai ce bai san ma ana, tunda matasa na shige da fice.
Bari in kai ka, aka sami a ranar an sami yara sun kai guda 8 a ɗakin, waɗansu sun shiga silin, haka 'yan sanda suka shiga silin duk sai da suka kamo su a cikin silin. Abin da zai baka mamaki, uban ƙarfe an kama su da daddare wurin ƙarfe 2 dare aka zo gidan shi aka operate, don sai da aka samu court order, da akwai information na gidan, sai da aka samu court order sannan aka shiga gidan.
Mm.
Abin da ya uban ƙarfe 9 ba ta yi ba ya je police station an san wayannan yaran.
Na safe. To.
Kuma abin da zai baka mamaki, shi bai shan wiwin, kuma har shi ma'aikaci ne, ma'aikacin foli ne ma.
Shi bai iyawa, amma gashi ya a ce ya koyar da yaran kawai.
Kaga ya koyar da su.
Tunda sun zo suna yi a gidan shi a gaban shi kuma bai hana ba, ya ma ba su dama su rinka shigowa suna yi.
Bai hana ba. Ka gane ko, da aka ma yaron interview har kuɗi yake ba uban. To yanzu wannan uban taimakon ɗan shi yayi, tarbiyyar ɗan shi yayi, ko kuwa ya nuna ma ɗan shi hanya mai kyau ne, ko kuwa ya nuna ma ɗan shi hanya mara kyau ne?
Ya sa yaron cikin dambarwa da 'ya'yan jama'a ma.
Ya sa hanya cikin dambarwa. Ka gane, ya dinga kiran waya ma mutanen da ya sani cewa a sa baki a saki yaron. Mu kuma muka tsaya cewa lalle wa'innan yaran sai sun tafi gidan yari.
To a wannan gaban ranka dai yawanci akwai abubuwan da ke faruwa. Wasu daga cikin al'umma suna rayuwa da yara da suka san cewa yaran nan fa ba masu jin magana ba ne ko ga wasu, amma ba sa iya fitowa su ce ga abin da ke faruwa. Ba sa iya fitowa su ce ga wani abun da suka gani cewa yana faruwa cikin anguwansu ko a tsakankanin al'ummar da suke tarayya da su. A irin wannan gaban, kaman me za ka ce ma al'ummar da suke rayuwa da irin wayannan mutane a tsakankaninsu?
To ai kaga wannan kuskure ne babba. Idan kai kana tunanin cewa ka killace 'ya'yanka, ka ga ɗan wani yana yin wani abubuwa wanda kuma ƙilan kana da daman da ƙilan yaron ma an kai mai nasiha, ka kira shi ko kai mai nasiha, in Allah ya taimaka sai ya shirya daina abin da yake yi. Ba ma ka ɗauki matakin kai ma jami'an tsaro ko hukuma ba. Akwai yaran da in ka jawo su a jiki kai musu nasiha, sai Allah ya dubi zuciyarsu ya tausa zuciyarsu sai su daina abin da suke yi. To wannan kuskure ne babba, ka ga ana yin ɓanna kai baka ɗauki mataki ba, kuma baka je ka kai inda za a ɗauki mataki ba. Kuskure ne babba wannan.
Wasu na zura ido cewa mu muna ɓangaren 'yan ba ruwanmu ne saboda jin tsoro a ransu cewa kar su yi magana yaran nan wata rana su taso musu su illata su ko su yi musu abin da ba shi kenan ba, yasa suke irin wannan.
Ai ba yadda za ka je misali ka samu jami'in tsaro ka bashi, duk an wuce wannan yanzu, ka bashi information, shi kuma jami'in tsaron nan ya je ya ce ai Wambai ne ya kawo min information cewa kuna abu kaza. An wuce wannan yanzu ai. In kuma kana tsoron zuwa wurin ɗan sanda, ai akwai mai anguwa a anguwanku. In ba mai anguwa akwai dagaci, in ba dagaci akwai hakimi. Ko ofishin hakimi ka je ka ce direct cewa ka zo wurin, balle shi mai girma ɗan Galadima zan zo hakimin gundumar Rigasa, ƙofar shi a buɗe take ga talakawan shi. Ko mun ƙanƙantanka, ko mun talaucinka, ko mun rashin kuɗinka, ko mun arzikinka, in ka ce kana buƙatar ganin shi zai ba ƙofa ka je ka gan shi. So ko hakimi aka sanar yanzu sai a gaya ma hakimi information ana ɓanna wuri kaza, sai ya kira ya ce wani kaza ne ya gaya mu, zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. So da haka muna ɗaya daga cikin wannan matsalan da muke ciki, mu ga muna kallon ɓanna mu barta, sai kuma ta zo ta gagare mu, ta fi ƙarfin mu, sannan kuma a ci ana neman a sami a zo a warware matsalan.
Yadda za a warware matsalar.
Wanda ya kamata tun abin yana farko ne ya kamata ya zama an tackling ɗin shi, an daddanne shi.
An daddanne shi. To a wannan gaba watakilan wancan uba da aka same shi da irin wancan, akwai ire-iren wayannan abubuwa musamman ga 'ya'ya mata. Za a waye gari kaga yara sun shigo da irin abubuwan da ake sha mai suna shisha, kuma tunda sun ga iyaye nasu tsofaffi ne sai su bagar da su cewa wannan abu ne kawai mai sa ƙanshin baki ko turaren ɗaki ne ma, ba wani abu ne mai tada hankali. A wannan gaban wani kira za a yi domin watakila shi wancan uba da aka yi abin ya ce shi bai ma san cewa wannan abu ita ce ake kira ganyen taba ba. Kilan wani abu zai ɗauka cewa ko suna sai da ganyen shayi ne da ake sha a yi nishaɗi. A wannan gaban wani irin kira za a yi ma iyaye domin idan har uba ya lura cewa waɗansu daga cikin mutanen da ba su da kamannin kirki suna raɓan 'ya'yansu kuma ana ta wasu abubuwa da ya ƙuna-ƙuni ƙuna-ƙuni, wani shawara za a bai wa iyaye don kila idonsu ya buɗe akan lamarin da ya shafi 'ya'yansu?
To ai ni a wurina duk uban da ya ga 'yar shi da shisha ya kamata daga ranar ya san 'yar shi ta kama wani hanya, ta ma yi nisa. Saboda shishan nan ana fakewa da shi ne, ba abin da ba a sa mata.
Na shaye-shaye.
Na shaye-shaye, ba abin da ba a sa mata na shaye-shaye. So daga lokacin da ka ga 'yarka, kuma ka ɗauka ma ko ba a sa komai na shaye-shaye, 'yarka ta zo da kwalban shisha tana zuƙan hayaƙi kamar tana shan wiwi ko taba, in ta zuƙa ta hura shi ta hanci, ta hura ta baki. Muna magana domin Allah Wambai.
Na'am.
Daga sanda mutum ya ga 'yar shi da wannan a gidan shi, ko da ba a miss naki da wiwi ko wani abu ba, Me ya kamata uba ya sa ma kanshi? Ai ya kamata abu na farko ya dakatar da wannan abu, sannan ya bi diddigin 'yar shi ma daga nan ya sa ido ya ga cewa wani irin rayuwa take yi. Ai diyar da ka ganta da shisha, ni a wurina fa ka ganta da shisha ko ba a sa ma shisha komai ba, to ta kama hanyar wani rayuwa na banza. Tunda shishan wani abu ne kamar wanda ake koyon shaye-shaye, tunda za ka ja iska, ka ja hayaki, ka fitar da shi ta hanci, ka fitar da shi ta baki. To balle yanzu an lalata abun, sai an sa mishi wiwi, an sa mishi duk wasu abubuwa da ka sani na maye a ciki. To ka ga da wannan abun, ai in kana da hankali, in kai tsayayye ne a gidanka, ƴarka ba ta saka maka wannan abun gidanka ba wallahi. Duk uban da ya ga wannan abun a gidan shi, to ni na yarda tarbiyyar shi. Shi ba tsayayye ba ne a gidan shi, ka ga ƴarka da shisha dai, to wallahi kai kuma haka zira ido, to wallahi
Kuma ya bari ya zira ido. An ce mashi kayan Larabawa da ke da.
ai kaga wannan uban ma ya kamata a sa mishi wani tunani na daban.
Ai tambaya.
Wannan shi ne gaskiyar magana.
Allah shi ya yi. Da yake a wannan sabuwar shekara ta 2024, ma ya ce mun yi bankwana da shekara ta 2023 wanda abubuwa da yawa sun faru a tsakankanin mutane wanda wani ba a fata a ga ya ƙara maimaituwa. Kamar waɗansu irin abubuwa za ku hankaltar da mutane akan shekarar da ta gabata? Wannan program da muke yi shine na farko a wannan shekara ta 2024. Abubuwan da suka faru a shekara ta 2023 wanda idon ku ya gane muku ko ya jiye muku, waɗansu irin darussa za ku kasanta ma magidanta a wannan lokaci domin ya zamanto cewa sun hankalta, sun dawo da tunaninsu cikin jikinsu, sun kuma ɗauki matakin toshe waɗansu ƙofofi na ɓarna kai ya maimaitu a wayannan shekaru da ake tunkara, musamman wannan shekara da muka shiga ta 2024?
To abubuwan da yawa Wambai, musamman yanzu muna magana ne akan abin da ya shafi tarbiyya.
Na. Tarbiyya ɗan.
Kuma tarbiyyar nan ko ina ne, duk inda ka shiga, ba Kaduna State ba, ba wani local government ba, duk Najeriya duka wani abubuwan mun sami gurɓacewansu. To babban abu shine kawai uba ya sa ido akan amanar da Allah ya ɗora mishi na tarbiyyar yaran shi. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa, za ka ga wani uba shi ya san ɗan shi bai sana'a, amma zai ga yaron shi da sabon riga, kuma ya san ba shi ya sai mishi sabon rigar nan ba, kuma bai sana'an komai.
Kuma shi bai sana'an komai.
Zai gan shi da babban waya, kuma ya san cewa yaron nan bai sana'a kuma ba shi ya sai mishi ba, bai aikin gwamnati. Zai ga yaro da sabon takalmi. Duka iyaye wasu daga ciki akwai masu ƙoƙari, amma wasu daga ciki ba za su bi diddigi ina yaron nan ya sami wayannan abubuwan. To abu biyu ne zuwa ɗaya. Dole in ka ga yaronka da irin wannan abubuwan, dole sai wani abu ya faru. Ko ya kama hanyar su je su sace, ko kuma harka na luwaɗin nan.
To luwaɗi a iya cewa hanya ce ta samun kuɗi?
A to ai a kuɗi ake ba su. Ana samun cases za su faɗi cewa kuɗi ake ba su.
Masu bibiyan su ɗin kenan.
Masu bibiyan su ɗin. Haka mata, yara mata, za ga yara mata ƙanana, ƙananan yara shekara 14, 15, 16, za ka ga manyan mata suna neman su. Wanda kuɗi suke ba su. To a matsayinka na uba, in ka ga ƴarka da wani atamfa, ko ka ga ɗanka da takalmi, wanda ka san kai ba kai ka sai mishi ba.
Sabo.
Wani ma za ka ga yaron har da sabon mashin.
To. Shi kuma baya sana'an bari bai da baƙi.
Bai na baƙi. To a matsayin kuma matsayinka na uba kuma ka sa ido.
To.
Ka fahimce ni ko?
Na'am.
Ka sa ido baka bi diddigin ina yaron ne ya samu wannan abun ba. To daga lokacin da ka saki yaro haka, abin zai ta ci gaba ne. Zai ta ci gaba ne. Rayuwar yaron ta riga ta lalace. Ta gurɓace gaba ɗaya. So kiran da za mu yi da iyaye shine mu ƙara dagewa akan dagewan da muke yi. Idan ka ga yaronka da wani abu wanda ka san cewa bai sana'a, kai ko yana sana'a ka san cewa sana'an shi ba freedom yayi ba, balle a ce yayi freedom zai iya samun kuɗin da zai siya wa'innan abubuwan. Ko ma a wurin sana'an ya samu, to a matsayinka na uba ka bi diddigi wurin sana'an ka tambayi ogan shi. Shin na ga wane da abu kaza, ya sabuwar waya, Ko ya sai sabon mashin.
Ya sai sabuwar waya.
Shin a wurin ku ne ya samu wannan kuɗin? In mai gidan shi ya ce eh a wurin mu ne, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Yaron kuma zai ji tsoron ya shiga wani hanya, ya san zaka bi diddigin abin da yake yi. To abin da kuma zai baka haushi, ka san yaron ka bai sana'a ma har ya zo ya baka kuɗi ka ansa.
Kila zai ce yaron ya yi farin jinin jama'a.
To wannan farin jinin ko Allah ya tsare mu da ita. Ka san bai sana'a bai.
Eh. Na'am.
Ka gan shi da wani ka tambaye shi kuma har ya zo ya ɗauki kuɗi ya baka.
Waɗansu lokuta ma 'ya'ya mata.
‘Ya'ya mata.
Abin takaici ko damuwa.
Ka gane ko?
Eh.
Akwai yarinyar da aka samu kes ɗinta har ta kai ga cewa ta yi ciki. Aka yi yunƙurin a zubar da cikin. Abin da zai baka haushi shine har tana so kayan abinci
To.
ta kawo gidan.
Wajen mahaifinta.
Kuma uban ya ci. To yanzu wannan shi yanzu wannan to da kuma abin ya lalace da ta ciki, kaga yanzu ai ya gane ta hanyar take samun wannan kuɗin.
Wato ya gano kuɗin makamai ne.
Ka kuɗin wani a bakin ka faɗa. Ka gane Hausa na ko? So amma kaga tun farko ko da a ce samari ne suke bata wannan kuɗin, me ya kamata ya matsayin shi na mai hankali?
Ya gane wane saurayi ne.
Me dalilin man da aka kuɗi ka ba mu 'yata? Ai ba dalili.
Mhm.
Tunda ba mutum ɗaya ba ne yake zuwa, mutum biyu. Kuma kes ɗin aka ce a zubar da cikin, ta ce ita tana son cikinta. Ita ƴan ta ce ita tana son cikinta.
A bar mata kayanta?
A bar mata kayanta.
Ta haife shi a gidan baban?
Eh, su kuma iyayen suka ce su kuma a zubar da cikin.
To. Ya zama jikan soyayya kenan.
Ya zama jika kenan.
Ɗan soyayya tunda ba tsayayyen uba. Subhanallah. To.
To yanzu wannan tarbiyya ya ba ma 'ya'yan shi ko rashin tarbiyya? So akwai abubuwa da yawa wanda mu iyaye maza muna ganin su kaman ba komai ba, kuma su suke lalata mana tarbiyyar yaranmu.
To tunda kamar yadda na ce muna bankwana, mun yi bankwana da sabuwar tsohuwar shekara ta 2023, ma iya kiranta tsohuwar shekara. A batun yanayin tarbiyya na tsakanin iyaye da iyaye, kamar wani abu ne kuka ci karo shi da ya fi ɗore muku kai a matsayinka na shugaban kwamitin tsaro kuma uban al'umma a ƙasa?
Gaskiya suna da yawa. Kuma suna da yawa gaskiya.
Eh, kila ko ƙwaya ɗaya ne. Mu ji kuma me fatan ku a sabuwar shekara da ake shigo yanzu ta 2020?
To gab da shekarar za ta ƙare yaro aka kama. Ina ganin ni har mun yi magana da kai. Yaron nan shekaran shi 14. Aka kama yaron nan ya kai yarinya 'yar shekara 4 kango.
Subhanallah.
Kuma da ya kai ta kango yana lalata da ita.
Subhanallah.
Da muka yi bincike, kuma amfani da ita da yake yi, da yake ta bayanta yake yi.
Subhanallah.
Ta bayanta yake amfani da ita.
Subhanallah.
Da muka ƙaddara muka yi bincike, shi yaron shi kuma akwai wanda suke mishi. Wanda suke mishi kuma akwai wanda ma ya yi jika da shi. Ka fahimci saƙon?
Mm.
Kaga su sun koya ma yaron, yaron kuma ya fara ne.
Ya fara koya ma wasu.
Ba ma wasu ba, ƙananan yara yake ɗauka, yarinya 'yar shekara 4.
Subhanallah.
Ka gane wato, kaga in kaga irin wannan masifa ai sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin ya zama akwai ya zama haɗari ƙatoto.
Muka tambaye shi yara nawa kai ma, ya ce da wannan yaron ita ce yarinya na uku ne ko na huɗu. Kai ya lissafa wanda suke mishi abun. A cikin wanda suke mishi abu akwai wanda a masallaci yake mishi abun.
Subhanallah.
To kaga wannan yana daga cikin abin da a cikin gab da ƙarshen shekarar nan abin da ya ɗaga min hankali ya kuma tada min da hankali ƙwarai da gaske.
Allah shi kiyaye.
Amin.
Wato da yawa iyaye kamar yadda kace suna ba da lasisi. Ita kaga wancan yarinyar ƙarama, watakila za ga yana da wani Ɗan dangantaka da ita, kilan ba haka nan kawai ganta a hanya yake neman ta ba.
Anguwansu ɗaya.
To kaga kilan ta san shi ya sa ta bi shi zuwa. Allah ya kiyaye. A kusan ko da yaushe ana kiran iyaye da su yi ƙoƙarin gyara tunaninsu, musamman sa ido akan ina motsin 'ya'yansu yake zuwa. Dan yanzu ita uwar wannan yarinyar da ta fahimci cewa muhimmin riƙe ƴar ƙaramar ƴarta a kusa da tana da matuƙar da bata bata ta fita waje har shi ya samu sararin.
Ko bayan mangariba.
Allah shi kyauta.
To amin amin.
Da yake lokacin na harara, bari ɗauki wasu kuda kaɗan ne kafin mu tattara ina mu namu. Nana Bintu Shahid da ke Rigasa Kaduna ta ce tana ma baƙo jinjina, Allah ya saka mashi da alkhairi. Abdulhamid Babson da ke layin wato dattawa shi ma Rigasa Kaduna ya ce suna tare da jama'a suna sauraron Dallatu, Allah ya ƙara arziki. Usaina Ahmadu Doka da ke birnin Saudiya ki ba mun ga naki saƙon fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da dubban alkhairi. Wannan mai wasiƙa kuwa ke cewa salam shirin mai gida, barka da rana, a jinjina da kuma fatan alkhairi a gare ku. Ina ma mai gabatarwa da shirin baƙo fatan alkhairi. Lalle muna godiya sosai. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya shirya mana zuriya kuma iyaye su fahimci abin da ake nuna musu don su kiyaye. Daga Baida'u da ke Kadaure a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai wasiƙa ke cewa salam abun bake da Dallatu, na muku fatan alkhairi, Allah ya sa tashi lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma yaba wa bayanan da shi mai girma Dallatu ke yi. Daga Ahmad Authentic Ventures Layar Rakiya Jimeta da gasa a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai wasiƙa kuwa cewa salam, ina ma baƙo jinjina da fatan alkhairi a gare shi, da fatan Allah ya sa ya koma gidan shi lafiya. Mai sauran kwakwa da shi Honorable Bala Wantu da ke kwalar Cancangi kenan nan cikin garin Kaduna. Wannan mai shiga kuwa gida salam, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ƙara nasara. Iyaye, lallai iyaye muna da sakaci ƙwarai da gaske. Daga Fatima da ke Ɗanmani a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai wasiƙa kuwa cewa ki salam shirin mu gida, barka da rana. Allah ya saka muku da alkhairi. Duka ɓangarori biyun suna da matsala kuma sai al'umma sun ƙara dagewa wajen ganin ana ɓarna su sa bakinsu a ciki, shi zai taimaka ma ɓarnar ta mutu maimakon sa tsoro da yin shiru. Daga Abdullahi da ke Ɗanmani kenan a nan cikin garin Kaduna. To ina gani ya wasu wasiƙun da za mu ɗauka kenan, sai mu ce saboda yanayin lokaci. Daga ƙarshe ranka dai, tsakanin al'ummu ɓangaren shi mai gida da uwar gida da al'umman ma da ke rayuwa a tsakaninsu, kowa na da rawar da zai iya takawa don ganin an ceci rayuwar al'umma ta ɓangaren da ya dace. A jimlance wani kira kuke da shi da za ku yi musu don ganin cewa sun dawo cikin hayyacinsu kuma sun gano cewa wannan tarbiyya fa abu ne da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwarsu ta duniya da ta lahirarsu?
To, kira ga babban murya a taƙaice shine iyaye, wani ma ana samun saɓani na uba ne da uwa, sai ga zama cewa sun kau da ido akan 'ya'yan saboda wannan saɓanin da ke tsakaninsu.
Shi ya gudu ya bar 'ya'yan yana jin haushin mamansu.
Ya gudu ya jan haushin mamansu. To in ka yi wannan ka yi aikin banza ne. So kuma iyaye su ƙara sanin cewa wannan yara amana ne Allah ya ɗora mana, kuma Allah sai ya tambaye mu ɗaya bayan ɗaya ya ya ba mu wannan amana kuma ya muka tafiyar da ita. Sai magana na ƙarshe wanda ita ma tana lalata tarbiyya, wanda na manta ban yi ta ba a gurguje. Iyaye waɗanda suke da halin rashin talauci yake sa su kama ɗaki ciki da falo, kuma ya zama suna da yara wanda sun fara girma.
Na'am.
Su suna falo, yaran iyayen suna cikin ɗaki.
Uwarɗaka.
Uwarɗaka.
Na'am.
Yaro ya kai shekara 14 ko mace ko namiji, mun samu irin waɗannan matsalolin waɗanda yara suna lalata tarbiyyar su, ji iyayensu suna yin wani abu na aure, mu'amalan aure.
Mu'amala aure.
To a nan yaran su ma akwai masu koyan irin waɗannan abubuwan sai suna ma yara ƙanana.
Irin wannan abubuwa.
So muna kira ga iyaye, in ya zama talaucin nan ya zama dole sai ɗaki ciki da falo ne, to kai haƙuri da kwanciya da iyalinka sai yaran su tafi makaranta ka dawo da rana ka zo kana yi. Don wannan abun yana haifar da lalacewar tarbiyya 100%. Ana samun waɗannan cases ɗin.
Allah shi kiyaye.
Sai ka ji yaro ya ce na ji mamana da babana suna yi, suna kaza, ka ga abu ya lalace.
Suna kaza.
So muna kira ga iyaye akan wannan ƙwarai da gaske.
Allah shi kiyaye. Allah shi kiyaye.
Allah ya ba da ikon gyarawa ƙwarai da gaske. Sai mu ci muna godiya ƙwarai da gaske baƙonmu a da ya taya mu zama na tsawon awa guda a wannan wato fili, mai girma Dallatin gundumar Rigasa, Alhaji Abubakar Bello, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da kwabo.
Kuma kamar masha Allah, kamar da nace shine shugaban kwamitin tsaro na gundumar Rigasa, kuma da zarar muna roƙo da zamun ƙara wasu ƙofa ƙara buɗe mana ita.
Insha Allah, insha Allah.
To godiya gare ku masu kallon mu da sauraron mu da sauran abokan aiki da suka taya mu aikin ya kawo gare ku, da masu tura mana saƙonni wanda mu iya karanta da wanda ba mu iya karanta ba, duka muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin shugaban shirin Idris Mustapha Usman, jami'in shirin kuma Suleiman Sani Muhammad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari Rigasa da na jagoranci gabatar da shirin nake ci da ku da alkhairi.
Wambai.
Ni zani kowa alheri rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Zani kuma alheri rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni zani kuma alheri rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana.